Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Adon 'Ya Mace. Shirin da aka shirya shi musamman domin mata, wanda gidan talabijin na Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin a ilmantar da mata a kuma faɗakar da su yadda za su yi su gyara kansu. Shirin Adon 'Ya Mace, kamar da kuka sani, yana gayyato muku masana domin su ba ku maganganu da shawarwari akan abubuwan da za ku yi amfani da shi ku gyara kanku, tun daga matakin tsafta, kitso, lalle, saka sutura, shigar yadda za ki yi ki fita, iya magana da dai sauransu. Masu kallon mu, bari mu je mu ɗan numfasa, idan mun dawo na shirin namu zai ci gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da shirin Adon 'Ya Mace wanda gidan talabijin na Standard Voice ke kawo muku a kowane mako, tare da ni Rahama Ibrahim Dusara. Shirin namu a yau ya gayyato muku wata malama domin ta yi muku fashin baki akan maudu'in da za mu tattauna a kai. Amma masu iya magana sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa shirin Adon 'Ya Mace.
Yawa, barka Alhamdulillah.
Ya hanya? To Malama Asma'u, masu kallon mu za su so su san sunanki da kuma takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, sunana dai Asma'u Garba, ni haifaffen 'yar garin Zamfara ce. So na yi primary school ɗina a Form 1 Nursery and Primary School a Port Harcourt. So na yi secondary school ina Key Science Academy da ke Abuja. Yanzu kuma ina karatu ne a Federal University of Gusau, ina 200 level. Ina karanta political science.
Ok. To Malama Asma'u, mun dai ji takaitaccen tarihin rayuwarki. Ko za ki yi mana fashin baki, ko za ki iya faɗa mana menene ado? Idan aka ce ado, me zai faɗo garanki?
Dan in aka ce ado, Malama Rahama, ana nufin ado kwalliya kenan, ado hasken mata ce. Ina ƙayatar da mace. To shine ado.
Shi ado? Idan na fahimce ki, ado kwalliya ce. Idan aka ce ado ana nufin kwalliya. Abu ne wanda ke kwalliya kuma abu ce wacce ke haskaka mata, tana kuma ƙayatar da ita. To Malama Asma'u, ko za ki iya faɗa mana wace ce ita wannan mace?
To mace wata special person ce, daban ce a idon mutane, tana da kima, daraja, nagarta, kamala da ido da daraja idon mutane. So shine zan iya ce ita ce mace.
Ok. To Malama Asma'u, ki mana bayani akan menene ado, kin kuma mana bayani akan wace ce mace. Malama Asma'u, za ki mana bayani menene adon 'ya mace? Idan aka haɗa wa'annan abubuwan biyu, me ya faɗo miki garai?
To adon 'ya mace yana da yawa. Kitso, kwalliya, tsafta ma, iya dressing ɗinki, iya tafiya, iya shigarki, da komi dai ya danganci mace. Aka ce Mace.
Komai da ya ƙunshi mace.
Iya kitso, tsafta ma in mace ba ta da, akwai ado yana tare da tsafta.
Ilimi.
Don ado yana tafiya da tsafta da rashin ƙiuya. Don wasu za ki gane su suna son kwalliya amma akwai ƙiuya tattare da su. To ado 'ya mace yana tafiya ne da komi da komi. Iya kitso, iya gyaran gashi, iya saka turaruka, gashi nan dai da yawa Yadda za ta hito ga a dai ganta kowa ya yi sha'awarta, duk wanda ya kalle ta sai ya ma sake kallon ta saboda yanayin da ta yi dressing ɗinta gaskiya.
Yanda dai mace za ta kimtsa kanta. Okay, to Malama Asma'u. Masu kallon mu, kuna dai jin yadda zantawa tamu ke kasancewa tare da Malama Asma'u Garba, inda ta yi mana bayani akan ado. Ta ce ado shine kwalliya. Kwalliya kuma hasken mata ne, tana haskaka mata sosai. Ta mana bayani akan mace. Ita mace wata halitta ce ta daban wacce Allah ya yi ta da baiwa, kima, daraja da kuma kamala. Ta kuma zo ta haɗe mana abubuwan biyu, adon 'ya mace. Ta yi mana bayani, ta ce adon 'ya mace ya danganci kitson mace, tsaftarta, Kamala, yadda za ta yi magana, iliminta da duk wani abu da ya ƙunshi abin da za ta tattara kanta ta kuma zama ta fito ita ce mace. Masu mu, maudu'in da za mu tauna a kai yau shine gyale, ma'ana mayafi, duba da yadda zamani ke tafiya da kwalliyar gyale a wannan lokaci, inda abu ne da mata, 'yan mata da kuma iyaye mata ma da kuma manyan mata da duk wata mace ke kwalliya da shi. So shi yasa muka ɗauko shi za mu yi magana a kan shi. Malama Asma'u za ta ba mu haske, ta yi mana ƙarin bayani, ta yi mana fashin baƙi a kan shi wannan mayafi. Malama Asma'u, kin dai ji maudu'in mu a yau. Za mu tattauna a kan gyale. To Malama Asma'u, muna so ki mana fashin baƙi, ko in ce masu kallo za su so ki musu fashin baƙi akan menene wannan gyale. Idan aka ce gyale, menene gyale?
Menene gyale? Gashi nan a jikinki, gashi nan a jikina, duk shine gyale. Gyale wani abu ne wanda kwalliya ne na mata, wanda yanzu ake sa shi ma wanda mace in za ta hita ya danganci za ta ɗauka ta yafa gyalenta ta sa, wanda yanzu kowa da kowa dai ya san gyale, wasu su ce mashi mayafi, mu dai a nan dai mafi yawanci ana kiran shi da gyale. To shine wanda dai mace dai za ta sa dai a jikinta don ta ƙara ƙawatar da kanta a ganta, duk da dai sauransu, kowa dai yadda yake so ya sa gyalen shi haka nan yayi.
Ok, to Malama Asma'u, ya kike ganin kwalliyar gyale a wannan zamani?
Dan yadda nake ganin kwalliyar gyale a wannan zamanin yanzu dai, aka ce gani ya kori ji, wanda yanzu kowa dai 'yan mata, ba 'yan mata ba, ba matan aure ba, tsofaffi ma suna sa gyale, saboda a da ma an fi sanin ma gyale bisa ga hijabi.
Ok, lokacin da an fi sanin gyale bisa ga hijabi.
An fi sanin gyale, don ma hotunan da in zaki kalla na uwaye uwaye, zaki ga ma yawanci ma wasu ma ba gyale ba ma za su yi hoto, wasu ma da gyale ma a jikinsu ma.
Kin san Malama Asma'u, sai da kika yi maganar nan abin ya dawo kaina.
Gaskiya.
Allah, in kin lura gaba ɗaya hotunan, in za ki ɗauki hotunan kakanninmu da iyayenmu, ba za ki ga hijabi ba.
Ba za ka ga hijabi ba, yawanci ma ki ga wasu ma sun ɗaura ma gyalen ma, wasu ma kawai sai dai a sarƙa gyalen ma, gashi nan dai.
Kin san da ni har tunani nake in ce anya wai anya da akwai hijabi.
To akwai shi dai, mayafi dai. Wasu ma sai ki ga ma an yanka zani, ki ga ga zani iri guda kuma an yafa zani. Ko yanzu ma za ki lura da wasu tsofaffi ma suna sun fi ma son sa gyalen su ma bisa ga hijabi.
Sosai.
To sai dai yanzu dai yadda zamani ke tahiya, to kin gani a sa gyale a sa hijabi. Duk ra'ayinka ne.
To masu kallon mu, kun dai ji Malama Asma'u ta yi mana fashin baki akan gyale, ta faɗa mana menene gyale, inda ta ba mu haske akan cewa shi wannan gyale mayafi ne wanda 'yan mata ke amfani da shi, ba ma 'yan mata ba, iyaye, tsofaffi, kowa yana amfani da shi, duba da zamani da kuma yadda zamani ke tafiyan mana da abubuwa. Shi wannan gyale abu ne da mace za ta ɗauko ta suturta jikinta, ta rufe jikinta idan za ta fita taron suna, taron biki ko kuma wani taro. Ta yi mana bayani, ta mana ƙarin haske akan kuma kwalliyar gyale da wannan zamani da kuma da, inda ta yi mana bayani cewa a da an fi amfani da gyale. Dan su da ba da wuya ma ka ga hijabi, sai dai su da a maimakon mu yadda muke ɗaura gyale akan kafaɗa, ko mu ɗauko gyale mu sarga shi a gehe, ko kuma mu ɗauko gyale mu dai yadda dai muke sa shi ya bambanta ga yadda mutanen da ke sa gyale, ko inda kika ce mutanen da sun fi ɗamara da gyale.
Sun fi ɗamara gyale.
Za ki ga an ɗaura gyale a wuya, duk ado ne nan nasu.
Duk ado ne.
Kuma za ki ga su ganin suke yi idan duk wadda ta haka nan babu ba ta ba ba tsararta, ba kamata.
Babu kamata,
Sannan za su ɗauko gyale su ɗora a kafaɗa, wasu ma za ki ga haka suke riƙe gyalen ana yawo da shi.
Wasu ma a tahi ma ba gyalen.
Wasu ba ma gyalen.
A kin zamani ne da addini ya sake yawaita.
Yawa Zamani da ya zo mana da abubuwa. Yanzu kuma gyaluluwa kuma ana rufe gyale, zaki ga mace ta ɗauko gyalenta, ba ma mace aure ba, budurwa ma zaki ga ta ɗauko gyalenta ta rufa, zaki rantsi da Allah ki ce mata aure ce.
Ce.
Saboda me? Saboda zamani yana shigo mana da abubuwa daban-daban, sannan kuma addini yana ƙara Muna ƙara sanin abubuwa sosai akan addini.
Abubuwa. Ta suturta kanta.
Yawwa, ta suturta kanta yadda za ta fito kamila. Ba wai ina cewa mutanen da ba su fitowa kamilallu ba ne, a'a. In ka duba ɗinkunan mutanen da, babu inda tsiraicin su ya fito.
Sosai.
Babu inda tsiraicin, duk kayan su kuma su ne ma aka dawo da su yanzu.
Ai da da yanzu ba za ki haɗa shi ba.
No, ai ina magana, kin ga ai dole in wanke kaina kan kuma iyayen mu su ji. Kan su ji an yi magana akan cewa
Ai to, da ai in kin duba da yanayin da da yanzu ba za ki haɗa shi ba gaskiya.
Iya, shi ne nake cewa da suturar su zaki gan su duk kayan su zaki gan su duk buɗe suke, babu wani da akwai fitar gown, babu wata fitar gown da zaki ga sun yi kayan su.
Babu. Ai tahiyar zamani ne. Kin gani dole kuma a ce mace ta dinga
Yawwa. Yawwa, su ko ba su sa gyale ba, sun suturta jikinsu, sun rufe kansu.
suturta kansu.
To Malama Asma'u, mun dai ji kin yi mana fashin baki akan gyale, kin faɗa mana kwalliyar gyale a wannan zamani. To Malama Asma'u, a da zamanin da da kuma yanzu, suwa suka fi amfani da gyale?
Da da yanzu gaskiya zan fi cewa da an fi amfani da gyale bisa ga yanzu, saboda yanzu an yi mixing, kin ga akwai hijabi. Amma da gaskiya ni dai yadda na ce miki a hotunan da duk wanda kika da wuya gaskiya ni da duk hotunan Da wuya in ga hijabi.
Gaskiya da wuya.
In ma hijabi ma kika gani, yadda ma kakata take bani labari, matan aure ne suke yanka zani, sai ki gansu sun yafa zani. Kuma kin ga dai still dai ya Hijabi ba ma hijabi, kin ga zani ne aka yafa.
A maimakon gyalen ko hijabi. Ana ga zane ma ake warewa, shi kan shi zane ne zaki ga kamar zanin ɗaura girman shi ɗaya da shi wannan mayafin.
Sai shi a yafa shi ba. Su kuma wai 'yan mata da wa'inda ba su da aure shine za su sa gyale, kuma ba ma yafa shi ke ba, ɗaura shi suke yi. To kin ga ma in kin lura ma da an fi amfani gaskiya da gyale, yanzu kuma kin ga
Yanzu dai ne kawai ya zo mana da abubuwa daban-daban.
Daban, a sa hijabi, a sa gyale, ya danganta da gaskiya ra'ayin ki da kika gani, gyale kike so ko hijabi. Sai ki ga ma wasu ma a da sun sa gyalen, sai ki ga yanzu sun fi so ma su sa hijabi bisa ga su sa gyale. To mu 'yan mata dai ne mu dole dai kin gani.
Bi da zamani ka shiga dai kawai, kuma ba wai don komai ba ne, kawai dai ne kana bin zamani yadda yake. At least akwai taron da in yawa akwai taron da zaka je, da akwai taron da kin san duk yadda zaka so ka sa hijabi, babu yadda zaka sa ma taron nan hijabi, dole sai ka sa gyale.
Kuma da ra'ayin kanka, Sai ka sa gyale.
Sa gyalen kuma ba wai zaka ce ka sa gyale barkatai kowane iri ba, a'a, zaka san yadda zaka sa gyalen ka.
Za ka yi shiga ka manya ƙanana, ya danganta kowa da size ɗin shi.
Kamala. Sosai sosai.
Kowane na da size ɗin gyale da zaki sa.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin adon ƴa mace na gidan talabijin na Standard Voice wanda take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Masu kallo, bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba. Masu kallo, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da shirin adon ƴa mace na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Rahama Ibrahim Dosara. Masu kallo, kamar yadda muka yi muku bayani, Malama Asma'u ta yi muku bayani, ta yi muku bayani akan gyale, ta yi muku fashin baki akan gyale, menene gyale, ta faɗa muku menene ado, ta faɗa muku wace ce mace, ta faɗa muku menene adon ƴa mace, ta faɗa muku yanda kwalliyar zamani take da gyale da kuma yanda kwalliyar gyale take a zamanin da da kuma na yanzu. Malama Asma'u, kafin mu je hutun rabin lokaci kin mana bayani akan abubuwa da yawa da suka shafi gyale da kuma mace. Yanzu Malama Asma'u, shi wannan gyale da kike mana bayani a kai abu ɗaya ne ko kuma a'a yana da ire-iren shi? Kamar yanzu kin ga ai ɗan kunne akwai full stop, akwai kuma dangling earrings, ma'ana waɗanda ke saukowa. Sarƙa ma akwai mai duwatsu, akwai kuma wadda ke da pendant. Za ki ga da abubuwa Yawwa, komai na Yawwa.
Ko dai komi dai na kwalliyar mace daban-daban ne. Yadda ma gyale ma daban-daban, akwai su varieties kala-kala. Akwai sequins, kisa an yayin ma kashka lokacin nan, an yayin
Lokacin in baka da kashka kai ba ma in baka sa kashka lokacin ba za ka ji kai ba ma wani sosai, Sosai.
sai kama sai ka dinga jin wani kana feeling outdated yawa sosai. So kin ga akwai mai sequins, akwai chanti, Chantilly veil wanda ake yayi yanzu ma fiye ma akwai ma veils ma net.
Chantilly veil.
Zaki ga da yawa akwai silk veils dai, ga sunan varieties da yawa. Sai dai daidai ƙarhinka wanda ka gani zaka iya sawa shine wanda ma ra'ayinka ma kaga yayi maka.
Wanda ya burge ka kuma ya hau da kayanka.
wanda ya burge ka Ya hau da kayanka zaka sa, ba wai anyhow kala ba kawai zaka ɗauko kawai ka yarba ma kayanka don kaga yes, gyale yayi maka, bari ka ɗauko wai ka yafa. Gyale yana tahiya da yanayi, ba wai dole sai to match ba. Wai ka yi to match ɗin yanzu an bar yayin to match, ko ka sa wani kaya yayi off color da kayanka ma kwata-kwata ma ba, saboda wai dai dan kana da gyalen ya burge ka wai don ka sa.
Ma'ana kin ɗauko kaya blue da green, sai ki ɗauko gyale orange ko yellow ki sa.
wani gyale yellow, yellow Kawai ki rabta ma kayanki ko kuma jikakki, ko ki sa wani a ki in kin amfani, kin san irin styles yana tafiya, miki amfani da an ka miki amfani da wani kala kaman
Akwai ma atamfan da zaki gani akwai combo na colors da yawa ciki. To dole definitely akwai color inda zaki ɗauka wanda ya fi yawa.
wanda bai yawa.
Akwai wanda yes, shi zaki ɗauka, maybe kila shi ya fi matching, yes, ya fi yawa, amma shi zaki ga ya fi matching kuma shi zai fito da shi wannan dressing.
Kayanki.
Akwai kuma wanda zaki gani touch ɗin shi kaɗan kawai, wanda ba ma kowa ke ganin shi ba.
Kaɗan. Sai ki ga ya hito.
Shi zaki ɗauka, ki ɗauko kuma shi zai yi matching.
Iya shiga ki shi ke fitar
Ya danganta da kawai da abin da zaki ga ya hau ne.
Ya hau, iya shiga ki shi ke fitar da kwalliyarki a gani. Za ki ga ma ke ba wai ana ma mata ba, kin san yawa zan sa ko wanda za a ce iya shiga ka, za ki gani iya shigarta da an kalli da an ganta za a ma so ma a sake kallon saboda yadda ta yi dressing ɗin ta hidda ita.
Idan mutum ya kalla ɗaya ba zai so ya ba zai so ya kalla shi kenan once kawai ba.
Eh, maybe ma in ta gaya miki ma kuɗin da ta kashe ma ba wani kuɗi ba ne ba, wata ma da zaki ma sake juyawa ma ki kalle ki ga ma kina kallon ta ma sai ki ga kin ɗauke kai, ki ga ma bata ma kashe wani kuɗi ba da ita wacce zaki ta ma kallon ta har ma ki ɗan kin san mata kin ga kayan waccan.
Ka wancan abin ya min kyau, ko ina ta same shi ni ma zan siye shi insha Allah.
ko ana Kuma ka ta ga kamar kina kallon ta yi ki ta gulmanta kamar irin kin san mu mata.
Sosai, sosai, sosai.
To sai ki ce kayan ta ya miki kyawu, to amma ba wai kawai ki ɗauko wani gyale ba kawai ki sa. Iya dressing ɗinki ko kana da kyau aka ce Ka ƙara da wanka.
An ce ka ƙara da wanka.
An san ko baka da kyau da iya dressing, ba wai ina ce mu mata ba mu da kyau ba, mun dai mun san an san mu dai da kyau, amma iya ake ga wata mace tana da kyau amma bata iya dressing ba. Sai ki ganta ta yi ta gaja gaja.
Sosai sosai. Wanda kuma shigar ga ita ce ke fitar da ke.
Shiga ga ita ke fitar da ke, wanda mu mata ma ki balle ma maza. In mace ta sake kallon ki, ƴar uwarki mace ta sake kallon ki, balle ma namiji.
Ina ce ga namiji.
To kin gani, shigar ki shi ke hitar da ke, ba wai har da kyau, amma iya shiga zaki ga ma wata to bata kai.
Ni fa Malama Asma ban son kina faɗan kyau in nan. Ba wai babu, na san kin ce babu mace da bata da kyau ko?
Ba Sosai.
Kowace mace wallahi na da kyau.
Kowace mace tana da kyau.
Na da kyau.
To ai ni Da dressing
So ta danganta kawai ga yadda zaki dressing. Mata nawa da zaki gansu sun yi dressing ga dai sunan kin dai gane.
Wala akwai mace zaki ga tana da kyau sosai amma akwai ƙiwiya. Ko akwai ƙiwiya, zaki ga tana da ƙiwiya ta yi dashi wai ta yi shiga, zaki ga kawai ta yi ta gaja gaja, kuma an kalle ta so guda za a sake ma kallon ta, amma sai ki ga wata, amma sai ki ga ta yi dressing ɗinta ma in ki ma juya zaki so ma ki sake kallon ta.
Akwai ƙiwiyan gyara. Kamar wani post da na ga an yi jiya ne ko shekaran jiya, wani namiji ne ya yi posting ya ce wallahi ita mace in tana da tsafta ko ba ta da kyau duniya ce.
Tsafta.
Tsafta ta gama komai, tsafta ita ce komai.
tsafta wani abu Gaskiya tsafta wani abu ce. A kina iya ki sa gyale mai datti kawai, ki ɗauko ki farin gyale kawai ana ganin shi da baki baki ko manja manja na abinci kawai ki haba, ai wani ma sai ya miki magana.
Gaskiya.
Amma da tsaftan ki da komi, kina kamshi, duk wanda ya wulga. Although mu mata ba a so muna sa turare da mai ƙarfi, amma dai irin cool kamshi in nan ana so a ji a dai ji ki dai tsafta Baki dai irin wannan bashin dai ana dai jin ki.
Kar dai ki ji a ji dai ga ki nan dai. Inda da an ganki an ga mace ta gari.
Yawwa sosai.
An ga mace mai kin fito mace kawai kamar da kika faɗa mace.
Kamilalla, yawwa, Kin gane ashe.
To Malama Asma'u, wace irin shi wannan gyale, wace irin kwalliya ya kamata a ce an yi da adon gyale? Ma'ana atamfa, kin saka atamfa, lesi ne, shadda ce, irin su waɗannan kayan akwai fitaccen abin da za a ce wai a sa ma gyale?
A'a, gaskiya ya danganta. Duka ana sa mishi gyale. In atamfa ana sa mishi gyale, shadda ma duka ya abin da kike ra'ayi zaki sa mishi gyale. Ba wani ba a sa specific ba wai ai specific kayan wai da zaki sa ma gyale ba.
Muradi shi ma kawai ya hau.
Eh, kawai dai ki dai sa abin da zai yi to matching, zai yi matching da kayanki, zai hidda kayanki, zai hidda kwalliyarki. Yadda zaki kin san dai duk inda zaki tafi kin san ba za a rena miki da wayo ba. To shine ba wani kayan da zaki ce wai dole wai wanga sai an sa mishi gyale. Kin ga English wears ma kina iya sa kayanki inda dai ba a dai buƙatar tsiraicin ki ya hita ko wani fannin jikin ki ya hita.
Sosai sosai.
Kin dai sa gyalen ki kin rufe English wears, doguwar riga, abaya, duk gyale ne. Duk kina sa abinki.
Ga ma wani da na ga ana yayi, zaki ga an sa palazzo ɗin nan, babban wandon nan, duk da na da ne shi ma, amma kin ga ya shigo cikin kwalliyar zamani.
An dawo da shi.
Zaki ga kuma an ɗauko oversize rigunan nan, zaki ga an aza. Su ma wanda old school ne kika ga mostly old school ke using ɗinsu, amma yanzu kin ga an dawo da shi.
Duk ya rufe duk ya kuni. An yi modernizing ɗin shi.
Yauwa, kin ga an rufe, an suturta ko ina gaba ɗaya, tunda su collar ɗinsu har sama yake, sannan buttons gare su, akwai last button.
Sosai. Sosai.
Ko baki sa last button ɗin ba, inda kin sa su, kin sa veil ɗinki, veil ɗinki zai rufe miki komai.
Kin rufe ba? Ana ma kisan yadda ake ɗan veil yanzu kala kala kamar hijabi a ruhe duk ko ina, ya danganta da yadda zaki sa abinki.
Ta danganta. Sosai.
Gowns ma ruhe, wasu ma ke ga wasu mata sun sa gowns amma dole sai sun sa safa. To.
Yauwa Malama Asma'u, ina so bari mu je filin kiraye-kiraye. Ina so da Allah ki kira akan mutanen da ba wai ina kushe hijabi ba ne ko wani abu, akwai shigar da ko kuma in ce kin san an ce a bi zamani yadda yake.
Yes, na ga inda yake.
Akwai taron da ya kamata duk yadda za a yi gyale zaki sa. Saboda me?
Sosai.
Mutanen da zaki haɗu da su baki san kowa da wa zaki haɗu da su ba. Akwai mutum da in ya sa hijabi ya hita da shi wani taro, zaki ga ya ma tsabbace kanshi, zaki ga ya tsargu. Ba wai ina kushe hijabi ba ne ko wani abu, gyale ma ai akwai gyalen da zaki sa wanda babu yanda zai fitar da tsiraicin ki.
Tsiraicin ki, eh.
Ɗinkin ki ma in kin yi ɗinki babu yanda za in kin ɗinki ɗinkin da ba zai fita miki da tsiraici ba, ki ɗinkin ki, kin ɗauko gyalen ki kin aza, babu wanda zai ga.
Yan tsaya kin
In ma kin ce ba za ki yaza gyalen ta nan gefe ba, ai ana ɗora gyale akan wuya.
sosai.
Sannan abu ne da shi ma da ake yayin shi, amma yanzu an dawo da shi. Za ki ga mace ta yi kwalliyarta, ta ci ado. Mostly ma amare yanzu za ki ga wannan abin suke yi. Za ki ga mace ta yi shigarta, ta yi ta fito a can a can, za ki ga ta ɗauko gyalenta ta ɗora saman kai ta yi zagayo da shi.
Ta za ki ga ma 'yan mata ma still ma suna ɗora kan gele a mata aure ma still ma suna saukar da ya danganta, amma tsiraicin ki bai hita ba.
Yawwa, yawwa.
Yanzu ga min inda kin sa riga ya rufe dogon hannu, wasu kin san wasu mata gaskiya suna son sa safa, kin sa safa kin ɗauki gele ta gaya min inda tsiraici ya fito. Baki dai yanka riga ki dai bata da wannan style ɗin nan ɗan eh kuma wani abu wani dai hannunki ba a yi wannan style ɗin ba da jikinki zai hito ba.
Slit ɗin.
Gaya min inda tsiraicin ki yake a nan wurin. Kin shiga taro.
Amma sa ran cewa ba wai ba dole sai riga da skirt ba, ga bubun nan ana yayi.
Sosai.
Idan kin ɗinka bubun ki, abu ne da kawai wuya za a fita, za a ɗinki nan, za a ɗinki nan, hannunki nan zai kawo miki. In bai kawo miki hannun ba, zai kawo miki hannun.
Kawai dai ke kanki ai
Kin ɗauko gyalen ki, gyalen ko ratayo shi haka kika yi, it's okay. Kin ɗaura ɗan kwalin ki, fuskar ki ce kawai ake gani.
ko ina jikinki dai Sosai.
Dan Allah Malama Asma'u, ki ɗan yi kira akan mata, da Allah mu ɗan gyara wannan abun.
Gaskiya. To.
No, ina magana ne akan kin gane, ki ɗan yi kira akan su, saboda kin ga yes, akwai mazan da dole sun ce sai da hijabi, amma tsakani da Allah su ma za ki ga sun je suna kallon mata masu gyaluluwa. Amma in kin ka zo kin ka yi shigar da bai
A ce ma sai kin samu liƙabi sannan za ki fita.
yawa, amma in kin ka zo kin ka yi shigar da za ta suturta miki jiki, kin ɗauki rigar ki kin sa doguwa har ƙasa, kin ɗauko ɗan kwalin ki kin ɗaura, gashin ki bai fito ba, kin zo kuma kin abin nan, kin zo kin ɗauko gyalen ki kin ɗora tun daga saman kanki kin aza, waye waye ji ta kanki?
Sosai. Babu wallahi.
Babu yanda zaki shiga cikin mutane.
Kuma ai iya kama kanki, iya sanin abin da ya kamata, ba wai kin hita ba ki zauna ke matan aure ba. Yes, kin sani ki kama kanki. Ba wanda zai ganki ya zo ya ta mai, amma ko mata zaki ga wata tana buɗe bakinta tana mi gashi nan, ko da a ce duka jikinki kin rufe, wani sai ya ga damar ki ya miki magana.
Sosai sosai, ai komi sakin huska ne kuma ganin fuska ne.
Amma to amma dai ko da a ce ke ba matan aure bace ba, amma ki kama kanki, ai an san mace da kamun kai, ba a san ta da gazar-gazar ba.
Sosai sosai, an san ta kamila.
Yauwa, to kin gani Mu dai mata an dai san mu dai, ga mu nan dai muna iyakar ƙoƙarin mu abubuwa da yawa dai.
Sosai.
Su ma mazan ba a ce ba su nasu ba, kowa dai na nasu. Amma dai kamun kai, iya shiga, iya ruhe jikin suturarki, ba dole wai sai kin wai showing kanki ba, wai dole sai wani jikinki ya haita wai sannan wai mutum wai zai ganki ya koya.
Sutura, ba dole sai wai
Amma iya sa kayanki, iya ruhe jikinki. Wani ma sai ya ga ma kamulancin ki ma shi ke jawo ya sa ma ya jawo ra'ayin shi ma wajen ki.
Sosai, sosai, sosai.
To amma wai ba dole sai kin, wani ma da ya ganki ma ko da yana son ki ma
Dama akwai namijin da zai ga mace tana abubuwa kala kala, zai ga mace bata da kamun kai, zaki ga ya je wurinta.
amma ko yana son ki ma sai ki ga wannan abun ma ya ɗan gushe a ran shi. Amma mu mata to ya zan
Malama Asma'u, na ga lokaci yana hararen mu.
Gaskiya.
Malama Asma'u, shi wannan gyale masu kuɗi ke sa shi kawai ko kuma kowa na iya sa gyale?
Kowa na iya sa gyale, ya danganta da ƙarfinka. Sai ki ga ma me ya zan ce Malama Rahama, in sa in siyo gyale na 10,000, 20,000, wata ba ta sa nata ma na 2,000, sai ki ga shigar ta ma sai ki ga ma ya hinawa. Ya danganta, ba masu kuɗi ba, talaka, masu ƙarin hali, kowa dai da iya ƙarhin shi zai sa abun shi, balle ma yanzu zamanin ga da muke ciki sai dai alhamdulillah.
Kin san akwai wani yayana da ya ce mun in kana so ka ga mace da kuɗi sai sallah ta zo ko biki, nan ne zaka ga suna cire kuɗi. Zaki ga sun zo suna tambaya da Allah kuɗi suke so su yi kaza su yi kaza. Zaki ga mace ta ce ita bata da kuɗi kaza kaza. Wacewa sun san cewa shi bai yadda ba mace da bata adashe ba. Mace tana adashi saboda ta sai kayan kwalliya, in biki ya tashi ta sai kaya, takalmi, gyale, a dai yi ado a fito cewa yes mace ce.
Sosai. Ta yi lalle, ta yi kitso, da sauransu. Yes, mace ce. To wa ake so a daina shi, Malama Rahama? A'a, to yanzu dai kin ci ado, kin dai fito ga kinan tsaf tsaf abinki, kina so a daina ki? A ba wa, ai ba mai son reni.
Gaskiya.
To kin gani gingele ya danganta, balle ma yanzu atamfa yanzu, ya ma zan ce, kada in ce bala'i dai ne. Amma dai yanzu dai abu tsadar rayuwar ga sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Gaskiya.
Babu abun da yanzu yake kaɗan. Duk yanzu komi babba ne, sai kana da kuɗi.
Gaskiya. Sosai.
Sannan iya sana'a ma wani abu ce. Kin san mu mata muna son kwalliya, ba a tambaya tambaya ba.
Mm.
In kana da naka ka yi ma kanka, wanda aka baka sai ka ƙara.
Mm. Sosai.
Sai duk dai mu da abu da yawa ne, ga tsarka, ga ɗan kunne, ga talkama, ga jikka, ga ɗinki, ga duk dai abu da yawa.
Sosai. Wala ga ɗinki, ga kwalliya, komai.
Sai dai mu ce mun gode Allah.
Malama Asma'u, wani kira zaki ga mata akan su dinga tsafta su gyara kansu?
Gaskiya mata a dinga tsafta, a dinga, ba matan aure ba, ba 'yan mata ba, kowa sai ki ga tsofaffi ma sai ki ga ma da mu yanzu ma mu mata yanzu aka san mu da ƙazanta gaskiya. Amma da tsofaffi har yanzu kakata za ta yi sai ta ma shafa turare. Tsaf za ki ganta tsohuwa ta sa gyalenta ta hita kasuwancinta ta dawo ki ganta tsohuwa ma ba ta son ƙazanta.
Tsohuwa ma kenan. Kin san dama ba abin da na lura da mutanen da ko ba mace ba ta yadda a ce tana da ƙazanta saboda ganin ke kamar abin kunya ne gare ta.
Ba komai ma talaucin mace, in kin tafi gidanta wala sai kin ganta ta tsafta, tsafta sosai, kuma ta hito kayanta ko da a ce ma ya mutu, wala sai kin ganin shi da tsafta, ba kin ganin shi da datti.
Sosai sosai.
To muna kira mu ga mu mata mu yi tsafta, mu iya sa kaya, mu iya dressing, iya tafiya, iya magana, duk dai mu basa kaya off color wai kin wai don ke maybe ki ce ke
Sosai sosai. Mm. Ki shiga kawai ke ko ki ce ke kin yi aure kawai ai babu wanda zaki ma kwalliya, ko kuma ke kawai lala ai ba wanda zai ce ba wanda zai ganki ya ce yana son ki, ko kuma ai ba wanda zai ganin ki waje kawai sai ki fita.
yawwa wai ko yana son ki ba sai ko ki ce ke ba ruwa na dai, ba ruwa na dai, bari dai in sa, ba abin da ya dame ni da kowa magana.
Mm.
A'a, ko kanki ma in kika yi abin ki kika shiga akwai inda zaki ji kunya.
Sosai sosai.
To amma ina ba ruwanki da ko
In ma kin ce kamar yanzu kin ce ba ruwanki, akwai wata ƙanwata ko ita ba ruwanta in za ta fita kawai ita za ta dai fita ne ba ruwanta.
Haba.
Akwai lokacin da ta ci karo da saurayinta, inna lillahi. Ba wai kuma kin gane saurayinta ba ne, ina irin kana crushing akan mutum, kin gane irin kun san juna amma kana crushing akan mutum, akwai kunya tsakaninku, kar ki so ki ga burkin da ta ci. To tun daga lokacin in za ta fita yadda kika san wadda za ta je wurin biki haka take fita.
Haba dai. A ke mace ce, an san ki da ado mana.
So kin
Haba, gaskiya ni ma lokacin na yayin haka nan ba abu ne ya dame ni.
In sa in ce bari in tahi. Amma akwai inda za ka shiga sai ka yi, sai ka kalla kanka ma ko karan kanka ba za ka ji daɗi ba.
Ba ina.
To amma da inda za ka tafi an san mu iya shiga.
Ake sai in kai shiga ƙwarai har wani confidence, har wani sama kake jin kanka na yi.
Sosai.
Kin gane abin nan?
Ko baka da ko sisi, hajiya ta.
Habawa dama ai
Haka da ko sisi.
A dama ai ita shiga suturta kai, mutunta kanka wani abu ne na daban.
Shi ba in gaya miki wai kina ₦100 ne kawai cikin aljihun ki, amma an ka gani ki sai a ce Sosai ma.
Wala akwai lokacin da ba ko naira cikin aljihu. Amma kin gani in kin fita za ki ga ana baki girma.
Amma shiga ki Sosai, saboda
Kamshin nan in kina yi, kin sa kayan ki, kin kama kanki sosai, za ki ga kawai har wani girma ake baki in kin ka fita.
Ai kamshi wani abu ne. Sosai, sosai.
Kanki ma za ki ji ke kanki kina ko magana ma baki cika son ki ma mutane ba.
Amma sai wasu ba wai ba su da kuɗin ba ne, suna da shi, amma akwai kiwiya.
Ƙiwiya.
Mu mata akwai kiwiya, mu zauna mu ta dai dannan waya ko mu ta ba mu iya tashi.
Malama Asma, na ga idan muka ci gaba da hirar nan za mu karar da ranar nan ba mu gama ba.
To akan ado ne fa, Malama Rahama.
To, wallahi kuwa. To, masu kallon mu, kun dai ji yadda zantawar tamu ta kasance da Malama Asma'u. Kun ji ta mana fashin baki, ta kuma yi mana kiraye-kiraye, ta ba mu maganganu da shawarwari akan yadda mu mata za mu tashi tsaye, mu gyara kanmu, mu kimtsa kanmu, mu fito mata, mu fito kamilallu. Malama Asma'u ta yi mana bayani akan kamun kan mace, duk da ba wai shine topic inda muke magana ba, amma ya ƙunshi adon mace. Ta mana bayani akan yadda zaki shiga, ki shiga taro ba yadda zaki tsargu ba, ki je kina tsabbace kanki. A'a, ki shiga. Malama Asma'u ta ce ko baki da ko sisi, in kika yi shiga ƙwarai, kika je kina kamshi, zaki ga har wani girma ake baki. Ke kanki zaki ji wata ni'ima na shigo ki, zaki ji kina ko magana baki so ki ma mutane. Malama Asma'u ta faɗa, ba ni na faɗa ba. Malama Asma'u, ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, masu salamu alaikum.
Masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako, da fatar kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da wannan maudu'i da muka tauna a kai. Da fatar za ku kasance tare da mu idan Allah ya kai mu wani makon. Ni ce dai Rahama Ibrahim Dosara.